Ne kace? Yarhamukum Allah. 300 da. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan ka yan uwa musulmi masu albarka masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majalisi na 65 kenan na karanta littafin Sunanin Nasa'i, al-Imam Ahmad bin Shu'aib an-Nasa'i rahmatullahi alai, littafin al-Mujtaba ko al-Mujtana, an-Nasa'i as-Sughra kenan. To za mu tashi.
الرحمن الرحيم. باب شهود الحيض، شهود الحيض العيدين ودعوة المسلمين.
Babin da ke magana akan masu haila su je sallar idi biyu don su samu damar halartar cincirindo da gangami na musulmi. Suna da al'ada su je sallar idi. Wannan ma al'imamu an-Nasa'i bai bari ba sai da ya magana a kai, don a fahimci gamewa na shi wannan littafin, da sai dai ƙoƙari duk wani ɓangare na fiqhu da musulmi ke da buƙatar ya sani, to ba a bar shi ba gwargwadon iyawa sai da aka ce ya ka zo ga mafita. Ta wannan shine sai ya ƙulla babi da ke magana akan kalmar shuhud, shine halarta, shuhud, halartar mata alhuyyad masu haila, al'idaini, idin nan biyu, ƙaramar sallah da babbar sallah, wa da'awatul muslimin, su je kuma su halarci wannan addu'a da musulmi ke yi. Ci gaba.
أخبرنا عمرو بن زرارة قال أنبأنا إسماعيل عن أيوب عن حفصة قالت: كانت أم عطية لا تذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا قالت: بأبا. فقلت: أسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول كذا وكذا؟ قالت: نعم، بأبا. قال: لتخرج العواتق وذوات الخدور والحيض فيشهدن الخير ودعوة المسلمين، وتعتزل الحيض المصلى.
Wannan hadithi Bukhari ya fitar da shi, haka ainihin Imamun Nasa'i a wani wuri baya ga wannan. Yani hadisin Amr bin Zurara, shi kuma ya ce an ba'ana Ismail an Ayyub an Hafsa qalat, tace Nana Ummu Atiya, wannan mata fitacciya ce, ta shahara cikin matan sahabbai a wannan lokaci wajen sanin yanda ake wanke gawa. Specialist ce ita a wannan ɓangaren, da fasalta lilkafani da wanda yanda ake wankan gawan, don ka san mata ba a bar su a baya ba wajen hada-hada da kai kawo a fagen neman ilimi da kuma yaɗa shi ilimin. Allah ya ƙara musu yarda. Ta ce to na Ummu Atiyya ta kasance ba ta ambatan manzon Allah sai ta ce bi aba, bi aba, wannan lafazin. Ƙultu, sai na ce mata, in ji wa kenan? Hafsa. Na ce mata, a sami ita Rasulullah, kin taɓa jin manzon Allah yana faɗin haka ne? Yakan ce bi aba? Qalat na'am, bi aba, ƙwarai. Ma'ana wata muqaddima ne shimfiɗa saboda ƙarfafa magana, kamar ka ce bi abi anta wa ummi. Araftun? To sai ta ce tabbas yakan ce bi aba, ƙarfafawa. Ko? Litukhrijil awatiq ko litakhrujil awaiq.
Haka ne? Al'awatiq wa zawatul khudur wal huyyad fayashhadna al-khayra wa da'watal muslimin wa ta'tazil al-huyyad al-musalla. Magana kenan. Annabi ce lalle lalle wato ainihin mataye waɗanda suke katangantattu a gidajensu, al'awatiq, kuma wanda suke kamammu ne ‘yantattu, wa zawatul khudur, da kuma waɗanda suke ‘yan mata, an gane ko, wal huyyad, da mata masu haila. Duk wannan magana cikin abu ɗaya, mataye a dukkan nau'ukansu, ‘yan mata da zaurawansu da dukkanin dangi na salon mata har ma da masu jinin haila, to lallai su fita. Allamu huna lil amr, dan ya ce litakhrujil awatiq, an gane ko? Su je ina to? Fayashhadna alkhaira, dan su je su halarci alkhairi. Alkhairi a nan shine wato sallar idi. Su kuma halarci da'awatul muslimin, addu'ar da masallatan idi ke yi, kowa na ambaton Allah, kowa shagala, Allah kawai ake nufi. To aka ce mata ba a bar su a baya ba, domin su ma ɓangare ne na al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ai da su aka yi azumin nan, tunda an fito sallar azumin, da su aka yi qiyamul layl, da su aka yi iftar, da su aka yi kaza kaza misali. To a ce kuma fita sallar idi ban da su? Annabi ce duk su fito, sai dai akwai sharuɗa, akwai ƙa'idodi game da fitowarsu. Mecece ƙa'idar? Wata a'tazil huyyadu al-musalla, sai dai duk mataye masu jinin haila su gwamutsa, su mazaya, su kauce gabarin shiga masallata. Kun gane kuwa? Doron hadithin kenan. Masallata ba masallaci ba. Masallaci filin Allah fetal, musalla kenan. Shi yasa bana ganin azanci ne ka ce masallacin idi, sai ka ce masallatan idi. A Makka ne za ka ce masallaci, domin suna cikin harami suke sallah. Kenan in ta kama sai mai cikin masallaci. Ai mun taɓa yi ma'anan in kuna iya tunawa. Saboda haka ya'ani sai su nisanci masallata tare da ba cikin masallaci ba ne. To yanzu wani tsari muke bi wajen keɓewa mata gun tsayuwarsu in aka zo misali sallah? Buɗe mu wannan ruwan. Wani tsari muke bi? Ba mu da wani mechanism ajiye da za mu zo misali mu ce to mun zo ina mata ga wurin kuna. Ya kamata a ci mana da irin wannan tsari ɗin. Ko su matan su fahimci wannan karatun ta yadda in aka zo sai su gwamu ba za su yi ba. Araftum? Hadithin mu na gaba. Kuma wannan hadisi ya riga ya gabata a baya, an yi magana kan shi a misali hadisi mai lamba 276 an faɗe shi. Bismillah. Istamir.
Babul mar'ati tahidu ba'da al-ifada.
Babi da ke magana matan da jinin haila zai zo mata bayan mazayowa, ko ka ce bayan mazayawa. Mazayowa da mazayawa ai daga mazaye ne, ma'ana gangarowa, tuɗaɗowa, ku taso ɗuyo sai ku mazayo. Allah ce thumma afidu min haythu afadha nas, sannan sai ku gangaro, ku mazayo, ku tuɗaɗo. An gane ko? Ta inda mutane suka tuɗaɗo. Wannan gangarowar lokacin ifada kenan. To sai mace jinin haila ya zo mata bayan shi wannan ifada ɗin. Wannan shine babi da malam yayi. Iqra.
أخبرنا محمد بن سلمة قال حدثنا عبد الرحمن بن القاسم عن عبد الله بن أبي بكر عن أبيه عن عمرة عن عائشة أنها قالت لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إن صفية بنت حيي قد حاضت، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعلها تحبسنا، ألم تكن طافت معكن بالبيت؟
Allahumma salli ala
قالت: بلى. قال: فاخرجنا.
Bukhari ya fidda wannan hadithin. Muhammad ibn Maslama, Abdurrahman ibn Qasim, daga cikin manya-manyan almajiran Imam na Malik. Kakan ji akan ce ɗan Qasim, ɗan Qasim ya ce. To shine wannan.
نعم، ابن القاسم.
Ayana. Shi kuma ya ce akhbarani, dama rawatu Malik ne shi.
نعم.
Maliku ya bani labari. Shi kuma daga Abdullah ɗan Abi Bakrin, shi kuma daga baban, shi kuma daga Nana Amra, ita ce Amratu bintu Abdurrahman ibn Sa'ad ibn Zurara. Kakanta Sa'ad ibn Zurara ɗan uwan As'ad ibn Zurara ne. Hafizar hadisi ce, almajiran ima wato annana Aisha ce, mutakharrija ce alaiha.
نعم.
Lokacin da wato Umar ɗan Abdulaziz ya ba da umarni a tara hadisi, ce alaikum bi ahadithi Amra, na hore ku da ku je ku biyo ku bi diddigin hadisi na Amratu. Daga cikin manyan malaman da har Imamu Zuhri almajirinta ne. Kaga ya ishe ta sharafan wa fadla a ce irin Zuhri ya ɗauko hadisi daga gun ainihin wannan matar. Araftum? Sai ita kuma ta samo daga Nana Aisha annaha qalat, cewa ita ta ce, ita ta ce, ta man alqa'idhiri kenan. Ita na Safiya ɗin nan fa ba Yahudiya ce, matar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Kuma lokacin ran dan baku wata qissa. Shekara ta 7 aka yaƙin Khaibar. Yahudawan Madina ga abin da suka yi na ha'inci da yaudara. Aka yi wannan yaƙi, manzo Allah ya samu galaba ba ta wasa ba. Dabinansu aka samu galaba a kansu. Daga ciki kuma aka ribace wasu daga cikin matan yau, har na Safiya. Sai ya zamanto Annabi sallallahu alaihi wasallama fansanta ya ce ya ba da fansanta sannan ya aure ta. Sai Allah mata arzikin zama a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane? Ita kuma da aka bi salsala jikar jikar Annabi Harun ce. Amma babanta Huyay ibn al-Akhtab mugun bai Yahude ne, makiyin Annabi. Mijinta a wajen yaki aka kashe shi, Kinanata ibn Rabi'. To ita ce take cewa mutane aka yi ɗu aka je tarbai, ta ce hadda babana Huyay da shi aka je tarban Annabi. Amma da ya gan shi sai malam fuskarsa ta murtuke. Ta ce sai baffa na Abu Yasir ibn al-Akhtab, ɗan uwan Huyay ibn al-Akhtab, sai na ji yana tambayar babana, ya ce a huwa huwa wannan shine Muhammadu? Ta ce sai na ji babana ya ce ƙwarai huwa huwa shi ne. Sai uncle ɗina ya sake tambayar shi, famadha a'datta lahu? To me plan ɗinka game da Muhammad? Sai ce adawatuhu ma baqitu, zan yi rigima da shi muddin ina raye. Mun ɗauka ya annabcin a gidan Yahudu zai fito, ya je gun waɗannan mutanen Larabawa wata wulaƙanta tukiya.
Don ka san muguntar Yahudu da sharrinsu ba ɗan yau ba ne. Nana Safiya kenan, bintu Huyai ibn al-Akhtab. Allah ya mata arzikin kasancewar matar Muhammadu Rasulullah, kuma ta zamanto cikin ruwatul hadith. So ba magana kabila kake ba, ana magana imanin ne. Ka ganin Allah na iya fitar da mai rai daga matacce, matacce daga mai rai. Ubanta matacce ne a dalilin kafirci da yahudanci shi, ita kuma mumina ce, li'annaha ummun min ummahatil mu'minin wa azwajuhu ummahatuhum. Nan Safiya kenan. To sai take cewa Safiya ta yi haila, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'allaha tahbisuna, a to za ta ja mana jinkiri kenan, za ta ja mana jinkiri kenan. Alam takun tafat da ku ba tawaful ifada? Qultu bala. Eh ya manzo Allah. Sai shikenan, ai ta samu narrow escape, ta tsira ai. Tunda da aka taso daga wato filin Arfa, aka kwana a Muzdalifa, aka je aka yi jifa, daga nan sai me? Sai a je Makka, thumma afidu min afadan nas. To sai zamanto har ta riga ta ƙare ma ɗawafinta, da ba ta yi ɗawafi ba kuma jinin ya zo, kun san ba dama mai jinin haila ta yi mai ɗawafi, shi ta kada ta afi, shi kenan fakhrajna, ku fita, ku fita abinku. To wannan shine dalilin da yasa Imam Nasa'i ya wannan babi, babul mar'ati tahidu ba'da al-ifada. Araftum? Sai
عند الإحرام.
Me ya kamata mataye masu jinin biki su yi wajen shiga ihrami? Ya jama'a, menene ihrami? Inda zan tambaye mu. Menene ihrami? Abu ne mai sauƙi. Allah ya kira ka aikin hajjin nan. Allah ka kira mu, kan ba mu ikon yin da ya kamata. Dole sai ka yi ihrami kafin ka fara aikin hajji. To menene ihrami? Tun daga shi ya ce mai jinin biki, in ka so ka ce jinin haila, domin ya ce ana fisti, an gane ko? Saboda haka menene za su yi wajen, menene ihrami? Ihrami shine at-tajarrudu min al-makhit wal muhit, ka tsiraitu gabarin tufafi irin na gida da ya kewaye ka. Hula ta kewaye kanka, a'a. Wando ya kewaye ka, a'a, ba za ka sa shi ba. Riga, shakwara, jamfa ta ke, duk za ka cire su. Sannan abin da al-makhit, allura ya ɗinka a matsayin riga shi ba za ka, shine at-tajarrudu min al-mahit wal makhit bi niyyati at-ta'abbud lillahi rabbil alamin. Wannan shine ihrami. Mata ba su da wata riga ta musamman ta ihrami, la, su a cikin tufafinsu na gida haka za su yi ihraminsu. Amma wasu sukan sa, mata su sa tufafi farare ko kwarra ko yelo yelo ko algashi algashi ko turkuɗi turkuɗi ko kwairino kwairino, manufarsu don su gane cewa ga matan yankinmu. To na ba laifi ba ne ko. Araftum? To kuma ihramin nan ana yi ne a ɗayan wurare guda biyar: Yalamlam, Zatu Irqin, Zulhulaifa, Karnul Manazil, da kuma ina? Juhfa. Kun gane ko? To sai aka wayi gari mace ta zo za ta yi wannan ihrami, amma kuma sai ta gama da larura irin ta jinin haila ko jinin biki. Wannan shimfiɗar kenan. Iqra.
أخبرنا محمد بن قدامة قال حدثنا جرير عن يحيى بن سعيد عن جعفر بن محمد عن أبيه عن جابر بن عبد الله في حديث أسماء بنت عميس حين نفست بذي الحليفة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لأبي بكر: مرها أن تغتسل وتهل.
Ina. Wannan hadisi ya gabata a hadisi mai lamba 114 cikin Nasa'i, mun wuce shi. Ya sake koro shi ne saboda munasaba. An gane ko? Muhammad ibn Qudama, Jarir ibn Abdulhamid, Yahya ibn Sa'id, Jafar ibn Muhammad. An gane ko? Shi kuma daga Jabir. Kenan kaga isnadi ne na mutanen Madina. Yahya ibn Sa'id al-Ansari kenan, wanda suka ce bai taɓa tadlisi ba sai sau ɗaya a rayuwar shi. Al-Ansari rahmatullahi alai. Yarhamukumullah. Shi kuma ya samo daga Jabir cikin hadisin Nana Asma ‘yar Umais, matar Sayyidina Abubakar kenan. Lokacin da nufisat bi Dhul Hulaifa, lokacin da ta haihu a Dhul Hulaifa, anan ta haifi Muhammad ibn Abi Bakar. Ta haihu kuma an zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Sayyidina Abubakar, murha an taghtasila wa tuhilla, ka umarce ta ta yi wanka ta kuma ainihin ihlali. Ihlali shine me? Kururuta sunan Allah, labbaik Allahumma hajjan, shine ihlali. In ka ce labbaik Allahumma hajjan, to ifradi kenan, za ka yi haji ne zalla kawai. Amma idan ka ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, to qirani kenan. Idan ka ce labbaik Allahumma umratan ka kara da mutamatti'an biha ila hajji, to wannan haji kenan wani iri? Tamattu'i. Kuma duk ukun nan kowanne in kai yayi, sai dai mafi kyau, mafi dacewa, mafi baka cikakken dama, kowane nusu ka bashi haƙinsa shine ne tamattu'i, wala shak. Sai dai kuma zaka ba da jini. Wanka ta kuma furta talbiya, ai babu komai. Hadisi mana gaba.
باب الصلاة على النفساء. أخبرنا حميد بن مسعدة عن عبد الوارث عن حسين يعني المعلم عن ابن بريدة عن سمرة قال: صليت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم على أم كعب ماتت في نفاسها، فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة.
Da ɗaya da kuma 132 da ainihin biyu, haka Muslim, haka wato ainihin Imamu Tirmidhi, haka Ibn Majah, haka Nasa'i, aurare da yawa. Hadisi ne ingantacce. Hadisin Samura ya ce sallaitu ma'a Rasul, na yi sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ala Ummi Ka'abin. Mun sallaci gawar wata mata ana kiranta Ummu Ka'ab. Matat fi nifasiha, ita wannan mata wajen naƙuda ne ta mutu. Ta da larabci idan ka ce salla ala, to salla gawa kenan. Amma idan ka ce salla bi, to ya ja mutane sallah kenan. Idan ka ce salla ma'a, to mamu ne. In ka ce salla Zaidun ala Bakrin, ala fa ka ce fa, to abinda fassarar shine me? Zaidu ya sallaci Bakar. An gane? Ko da Hausa aka ce wa ya sallace shi, to gawa ne. Ba haka ba ne? Yawwa. To idan kuka ce salla ma'a, shi ma ya bi ne. Kun fahimta? Idan kuma ka ce salla bin nasi, kenan imaman. Bahaushe yakan ce ya ja sallah, galiban ba sallah gawa ba ne kenan, amma ya sallaci wani, to gawa ce. Tare da mu ya yi sallah, me ya ban fahimta? Mamu ne kenan. Yawwa.
To nan sai yake cewa ya sallaci Ummu Ka'bin matat fi nifasiha, ta mutu ne lokacin nukurkusa irin ta jinin, irin ta wato naƙuda. Kasan naƙuda fitina ce, bala'i ne. Naƙuda malam ba don sahalewa na Ubangiji ba. Haba malam. Kallin da ɗan da muke fitowa fa. Allah ya ƙara yassare ma iyayenmu mata wannan larura. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi mata sallah ko yayi sallah akan ya sallace ta. Kun san ya aka yi? Faqama fi salati fi wasatiha, sai ya tsaya a tsakiyarta, gagawarta. Annabi sai a tsakiya. Haka ya kamata kai. In gawar mace ce ga inda liman zai tsaya, kar ka tsaya a kafaɗa. Namiji ne ake tsaya a kafaɗan shi, amma mace a tsakiya ake tsayawa. Game da hadisi na Ummu Ka'ab, kun fahimta? Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya sallace ta, faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi salati fi wasatiha, ya tsaya a tsakiyarta. Wannan shine sunna, shine daidai. To me yasa ya kawo wannan magana? Yayi magana cewa ta mutu a cikin jinin biki, ma'ana lokacin naƙuda, sannan ya sallace ta. To shin wadda naƙuda ta nuƙurƙusa ta ta kashe ta, ai ta samu shahada ko? To ya aka sallace ta? Ana yi mutu shahada sallah ne? Sai malamai suka ce ai shahada iri biyu ce. Wanda a fagen yaƙi, a fagen daga aka kashe shi, ai wannan shine first class, shi ba mai sallah. Wanda ko ba haka ba ne, kashe shi aka yi a wuri ko irin wannan yanayi, shahidi ne insha Allah, amma za mu sallace shi. Saboda haka za mu ɗauke ta shahidi ya ce na Ummu Ka'ab. Lakinnaka tusalli ala mithli hadhihi shahida. Araftum?
دم الحيض يصيب الثوب.
Idan jinin haila ya taɓa tufa ya za a yi? Kaji sabon babi.
أخبرنا يحيى ابن حبيب بن عربي حدثنا حماد عن هشام بن عروة عن فاطمة بنت المنذر عن أسماء بنت أبي بكر وكانت تكون في حجرها أن امرأة استفتت النبي صلى الله عليه وسلم عن دم الحيض يصيب الثوب، فقال: حتيه وقرصيه وانضحيه وصلي فيه.
Ya salam. Wannan hadisi mun karanta shi a bayan, hadisi ne tabbatacce, hadisi mai lamba 192. Ya ibn Habib ibn Arabi daga Hammad daga Hisham dan Urwa, shi kuma daga Nana Fatima bintul Munzir, daga Nana Asma yar Sayyidina Abubakar as-Siddiq, wa kanat takunu fi hijriha, ita kuma tana ƙarƙashin kulawarta ne. An gane ko? Sai ta ce anna imra'atan istaftat, anna imra'atan istaftatin nabiyya, wata mace ta nemi fatawar annabi, shine istaftat kenan. Idan mutum ya ce malam ina da fatawa, mun sha faɗa kuskure ne ko? Kar ka ce ina da fatawa, sai dai ka ce ina neman fatawa. Dan ka ce kana da fatawa, to ai abin da kake so a gaya ma kenan, kai kuma ka ce kana da ita, sai dai ka ce ina neman me? Dan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an damil haidi yusibu thawb. Ta ce ya Rasulullah, jinin haila ne sai taɓa tufa. To ya matsayin wannan tufa ɗin? Tana neman ƙarin me? Haske. Faƙala sai ya ce mata, annabi kenan sallallahu alaihi wasallam, ya ce mata huttihi, ki mutsutsuka shi. Inda jinin tunda ai abin da za a ɗauka ya bushe kenan ai. To ki mutsutsuka shi ɗaya kenan. Sannan kuma waqrisihi, ki kuma ci gaba da ɓamɓaro shi.
Da farce. Wanduhihi, sannan ki yayyafa mai ruwa. Huttihi wa qirsihi wanduhihi. Sannan ki tashi ki sallah. Ba damuwa. Ko da jinin ya daskare duk an yi wannan ba a kai, ai kaga bai ce ki sa sabulu ki darje ba. Wannan ɗin da ta yi ya warkar. Alamar jinin ba shi da tasiri akan tsarki na tufarta ko sallatata. A fahimtum? Wa salli fihi, ki kuma je ki sallah cikin wannan tufa ɗin. Ai fi dhalika thawbi alladhi ajrayti alayhi hadhihi almawaqif allati sami'taha min an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Wal hadithu kama sami'tum sabaqa, hadisi mai lamba 192. Na'am.
أخبرنا عبيد الله بن سعيد قال حدثنا يحيى عن سفيان قال حدثني أبو المقدام ثابت الحداد عن عدي بن دينار قال سمعت أم قيس بنت محصن أنها سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم عن دم الحيضة يصيب الثوب، قال حكيه بضلع واغسليه بماء وسدر.
اللهم صل وسلم. Shi ma wannan hadisi ya gabata, hadisi mai lamba ainihin wato 191 a cikin Nasa'i. Ubaidullah ibn Sa'id ya ce haddathana Yahya an Sufyan qala haddathani Abu al-Miqdam Thabit al-Haddad an Adi ibn Dinar. Yake cewa na ji Umma Qaisin ‘yar Mihsan Rasulullah ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an damil haita, ya Rasulullah, me zaka ce game da jinin haila yusibu thawba, wanda ya taɓa tufar mace? Kala, sai annabi ya ce da ita hukkihi, ko ki ɓamɓare shi daga alhakku, ɓamɓare shi bidila'in, da farcenki, waghsili, ki wanke shi bima'in, da ruwa, wa sidrin, da magarya. Saboda magarya, lotus tree, yana tana da wani irin sinadari na kusa da ƙazanta, saboda tsaftace jiki, saboda haka ke sa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الغسل والتيمم.
Bismillahir rahmanir rahim. Kitabul ghusl wat tayammum, kundin da ya ƙunshi bayani kan wanka da taimama. Na'am.
باب ذكر نهي الجنب عن الاغتسال في الماء الدائم.
Babi da ke magana cewa bargudu. Na shaga muku bargudu ko? Me ruwa bargudu? Wanda baya gudu. Ruwa stagnant. Araftum? Kar mutum yana da ainihin janaba kuma ya zo ya samu ruwa wanda baya gudu. Kila an jefa bahaya ciki, an jefa fitsari. Ina ma da ruwan na gudu ne. Kuma kun san ana samun irin wannan ruwan a ƙauyukanmu. Kaga ruwa gashi nan a killace baya wucewa. Kai inda zaka je ma kana iya jin bashi da wari. Sannan kuma kai Allah wurin ai ƙyanƙyami da tsagina gini ma duk zai hana kai haka. To balantana ga cikin hadisi, an hana mai janaba gabarin wanka cikin ruwa bargudu wanda ke kwance wuri guda. Iqra.
أخبرنا سليمان بن داود والحارث بن مسكين.
Al-Harith bin Miskin, kuna tuna shi ko?
قراءة عليه.
Na'am.
وأنا أسمع عن ابن وهب عن عمرو بن الحارث أن أبا السائب حدثه أنه سمع أبا هريرة يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يغتسل أحدكم في الماء الدائم وهو جنب.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Wannan hadisi ya gabata, mun faɗe shi, hadisi cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yaghtasil ahadukum, kada ɗayan ku ya wanka Wannan lamalu ta mece ce? Ta hani ce ko ta korewa ce? Hani ce. Kar ɗayan ku wato yayi wanka a ruwa adda'imi wanda ke kwance bargudu, wa huwa alhali junubun yana da janaba. Kun gane? To mai hailafa ta a to ai janaba aka ce, sai mu ce ai wannan an amba jinsi ake nufi ai, tunda mai janaba ai baya sallah, mai hailafa, mai jinin biki fa. To sada kar kawai dan kaji an ce janaba ka ce ban da su, a duk sun shigo ciki. Na'am.
أخبرنا محمد بن حاتم عبد الله عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يبولن الرجل في الماء الدائم ثم يغتسل منه أو يتوضأ.
Wannan Imamun Nasa'i shi ya kaɗaita da fitar da wannan da wannan lafazi ɗin, kuma tabbatacce ne saboda alaƙa shi da hadisan da suke da goyon baya a kai. Araftum? Muhammad bin Hatim shi kuma daga Hibban, shi kuma ce Abdullahi ya ba shi labari daga Ma'amar ibn Rashid, daga Hammam ibn Munabba ko Munabbih, shi kuma daga Sayyidina Abu Hurairah ta Allah ya ƙara mai yarda, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa la yabulanna ar-rajulu fil ma'i ad-da'im thumma yaghtasil min. Kada ɗayan ku ya je ya fitsari a ruwa bargudu, sannan kuma ya wanka na janaba. Ya za ka je ka tadda ruwa wanda ka san a kwance ke baya gudu, ka yi fitsari sannan ka ce kuma za ka yi tsarki da shi ko wanka da shi? Ba a haka.
أو يتوضأ.
Na'am. Ko Allah da shi.
أخبرنا أحمد بن صالح البغدادي قال حدثنا يحيى بن محمد قال حدثني ابن عجلان عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال في الماء الدائم ثم يغتسل فيه من الجنابة.
Na'am. Wannan hadithi shi ma Imam Nasa'i ya fitar da shi munfaridan, Ahmad ibn Salih al-Baghdadi, Yahya ibn Muhammad ibn Ajlan, Abi Zinad an al-A'raj an Abi Hurairata. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama naha an yubala fil ma'i da'im. Annabi yayi hani ayi fitsari a cikin ruwa ad-da'im wanda ke kwance wuri ɗaya bargudu, thumma yughtasala fihi min al-janaba, ainaha an yughtasala bidalilin nasab ala lam. An gane ko? Kuma sannan a zo a yi wanka min aljanaba daga min a nan tana fa'idantar da menene? Albayan. Aina. To.
أخبرنا محمد بن عبد الله بن يزيد عن سفيان عن أبي الزناد عن موسى بن أبي عثمان عن أبيه عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم نهى أن يبال في الماء الراكد ثم يغتسل منه.
حديث محمد بن عبد الله بن يزيد daga سفيان عن أبي الزناد عن موسى بن عثمان عن أبي suwaye ke mana surutun ne? Suwaye? Ana karatu kuna surutu? Subhanallah. Yani yake cewa ina wurin ne?
أن النبي صلى الله عليه وسلم
Cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hani, yawa yayi ainihin hani an yubala fil ma'ir rakidi, a yi fitsari a ruwa wanda yake rakido. Duk ma shine adda'im ai, wanda yake yana da rukun, stagnant, baya wucewa. An gane ko? Sannan kuma mutum ya yi wanka daga wannan ruwa ɗin. Wannan hadisi shi ma riga ya gabata, bambancin saboda lafuza da ke tsakaninsu da kuma hukuncin da ke ciki. Na'am.
أخبرنا قتيبة قال حدثنا سفيان عن أيوب عن ابن سيرين عن أبي هريرة قال: لا يبولن أحدكم في الماء الدائم الذي لا يجري ثم يغتسل منه. قال سفيان: قالوا لهشام يعني ابن حسان: إن أيوب إنما ينتهي بهذا الحديث إلى أبي هريرة، فقال: إن أيوب لو استطاع أن ألا يرفع حديثا لم يرفعه.
Na'am, saboda tsantsenin shi Ayyuba Sakhtiyani cikin almajiran Ikrama ko dan Abdullah.
نعم.
Ayyuba Sakhtiyani ya yi karatu wurin shi, amma lokacin da shi Ikrama ya bar Madina ya kai ziyara Basra. Ba Ikrama dan Abu Jahl ba, akwai Ikrama cikin manya-manyan almajiran Abdullahi dan Abbas. To barin ba ku ɗan tarihin shi Ayyuba Sakhtiyani rahmatullahi alai. Lokacin da Ikrama ɗan Abdullahi ya je Basra, aka ga shi Ayyuba Sakhtiyani ya fito yana sauri zabs, aka ce ina zaka? Ya ce ai wani abu ne na farin ciki ya faru gare ni. Menene? Ya ce babban tabi'in nan almajirin ɗan Abbas ya sauko garinmu yau. Kuma Allah Allah nake fa, har a dashin gata nake in je in yi karatu a wurin shi a Madina. Sai gashi ya sauko Basra. Zaka ni ban ga ta zama ba. Ya tafi ko malam gari aka yi cincirin da aka kewaye Ikrama ɗan Abdullah, malamin Ayyub as-Sakhtiyani ɗan Abdullah suna tsaye, sai ga wani mutum ya zo ya je gidan Ibn, wannan tun a Madina ma kenan kafin ya je Basra. Sai wani mutum ya zo ya yi sallama, sai tadda Ikrama ya ce ɗan Abbas na kusa? A'a, ya ce na zo da tambaya. Ce ka tambaye ni. Sai can tambaye ka, ba kai ne Ikrama yaron gida ba? Yanzu ka cancanta ka ba da fatawa? Tufti gunnan Abbas na zo. Kafin mutumin ya juya sai ga wani ya diro, ya ce Ikrama da Allah ba na fatawa kan mas'ala kaza. A'a, sai mutumin sai turus. Sai ji malam Ikrama malam yana feɗa biri har jela a da'irar karatu. Sai sakai sai jikinsa ya laƙas. Mutum ya ce Allah ya saka maka da alkhairi, sai juya. Kai wannan mutumin da kai mai Ikrama haka sai bi shi ya ce ya akhi, ya akhi, tawaqqaf tawaqqaf. Ya ce dama ya cancanta ya bada fatawa ne? Sai ce kai ka san Ikrama? Wanda ya kwankwada daga Abdullahi dan Abbas, har dan Abbas ya ce na baka ijaza ka je ka bada fatawa. Haka magabata suke. Ko karantarwa ne sukan bi diddigi su sami izinin malaman su tako. Haka fatawar. An fahimta? To sai shi to amma gashi na muna sai ai ba komai. Ba ka da matsala, koma gare shi. Sai koma. Sai sake mota. Ya Ikrama, ya Ikrama. Babu sai. Ba na ce ai kai ne Ibn Abbas din. Anta urid. Ya ce a yanzu da Allah ka yi afuwa, ya ce wallahi karka damu. Tambayi duk abin da kake so. Wannan tun a Madina kenan. To da ya tafi ainihin Basra shine suka haɗu da Ayyub Sakhtiyani. Shi kuma sun ce malami ne wanda in ya fito sai dinga ɓoya, baya masu a gane shi. No, shi Ayyub Sakhtiyani saboda tsabar gudun duniya. Ya ce yana tsoron ma fitina ta a ce shi popular ne shi, yana tsoron wannan fitina ɗin. La ilaha illallah. To suna tsaye da Ikrama yana tambayoyi, sai ga wani mutum ya taso wani mutum a gaba. Ayyub Sakhtiyani sai kalli mutum ya ce to a bacci kuma kake neman fatawa? To sai malamai suna ba da wannan misali su nuna maka ƙariha sur'atul badiha na shi Ikrama. Sai shi to ai bulala 80 za a yi mai. Sai mutum ya ce a malam a mafarki kamar bulala 80 mafarki bai ce haba kwantar da hankalinka, bulalan za a yi mai inuwar ka ne ba kai ba. Sakhtiyani sai ce kai laqad tita sur'atal badiha. Yace tunda mafarkin da kai ba wanda ya san kayi, To shi ma bulalar bai kamata ya ji a jikin shi ba, a inuwarsa ne. Rana in ta fito zai inuwa zan zane ita. Ikrama kenan ibn Abdullah al-Madani al cikin mai cikin isnadin. Hadisi mai lamba nawa ne? Da 98 ko? Jamil. To shi kuma daga Muhammad ibn Sirin, shi kuma daga Abu Hurairata, cewa la yabulanna ahadukum fil ma'i ad-da'im alladhi la yajri. Kaga ya fassara maka ad-da'im kenan. Kada ɗayan ku ya fi tsari, na'am, a ruwa bargudu wanda baya gudu. Dama ai bargudu aka ce ai, kenan baya gudu. To kar ku yi haka. Thumma yaghtasilu, sannan je zai wanka. Qala Sufyan, sai Sufyan ya ce, qalu li Hisham ya'ni ibn Hassan, inna Ayyuba innama yantahi bi hadha alhadith ila Abi Hurairah, faqala inna Ayyuba law istata'a alla yarfa hadithan lam yarfa'ahu. Cewa Ayyuba Sikhtiyani wannan hadisi ya bi diddigin shi ne sai da ya danganta da shi zuwa ga Abu Hurairata. An gane? Da ya sami iko kada ya ɗaga da bai ɗaga shi ba. Me ma'ana wannan magana? Ma'ana yana da ittila'i, yana daga cikin manyan malaman da suke da ihata game da nusus hadithiyya da kuma riwa'iyya. An gane? Tunda yana da kafa'a zai iya ɗaga maka hadisi ya kai zuwa ga ainihin inda ya fito, kuma zai iya akasin haka. Hadisi mu na gaba.
باب الرخصة في دخول الحمام.
Babin da ke magana kan rangwame wajen shiga mai alhammam, banɗaki.
أخبرنا إسحاق بن إبراهيم قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن عطاء عن أبي الزبير عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فلا يدخل الحمام إلا بمئزر.
Haka ne ko?
نعم.
Rangwame game da shiga banɗaki. Shin da Hausan aka ce banɗaki, me muke fahimta ne? Wasu kan ce makewayi. Wani ne banɗaki da Hausa ne? Da ake bacci sai a zo baya a yi, ba shi ne fahimtar bawashi ba. Banɗaki duk wurin da ke ɗauke da inda a iya yin wanka, kuma yana ɗauke da inda ake gusar da larura irin ta ba haya. Wannan shine cikakken ma'anar banɗaki. Kuma yakan kasance akwai inda za a yi wanka. Wasu sukan ce a sun fi son su inda mutum zai je ya tsuguno daban a keɓe shi, wurin wanka shi ma daban. Wannan kuma ai yalwa ce ai. Yalwa ta arziki kan kawo haka, Allah ka yalwata mana gaba ɗaya. Amma babu abin da ya hana misali dan an haɗa wurin da ake tsugunawa da kuma inda ake wanka. Babu dalilin hana haka misali. Bahaushe kan kira suna mai banɗaki ko makewayi. To nan yana magana ne kan rahusa wajen shiga banɗaki. Rahawai kenan ko? Shi kuma daga Ma'ata'in an Abi Zubair, shi kuma daga Jabir, shi kuma daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya kasance yayi imani da Allah da ranar lahira, to fala yadkhulul hammama illa bi mi'zarin. Lalle kada mutum ya shiga wurin wanka face da kwarjalle a ɗaure da shi. Ma'ana kada wanda ya shiga wanka ya tsiraita tiɓirɓir face ya sa pant ko banti ya ɗaure jiki. To wannan ke nuna maka ladabin shiga ban ɗaki, kada mutum ya shiga ban ɗaki ya wanka shi tsirara. Amma hadisin akwai alamar tambaya kan ingancinsa a yanan saboda infiradi. Da haka ruwayoyi sun tabbatar da ya halatta.
Mutum ya wanka ba shi da zai fi kyau dai a ce in za ka yi wanka ka rufe jikinka, ka sa pant ko abin su. Amma dan mutum ya wanka tsirara zigidar, ba za ka ce laifi. Araftun? Sai dai tuwon girma miyan shi nama. In za a sa a rufe jikin iyafi. Wasu na cewa sun abuta wata ruwaya cewa wai sai suka ji Imam Ahmad ana ce da shi, ya Ahmad, rufi'ita wa buwi'ita makanan aliyya li'annaka kunta la taghtasil wa anta arin. Ahmad, dalilin ɗaga ka, ka kasance baka wanka tsirara. Wannan athar ko ka ce ruwaya akwai alamar tambaya kan ingancinta. Na'am, abu ne muhimmi a rufe jiki in za a shiga ban ɗaki. Shi yasa akwai wani za ga ya keɓe pant biyu uku kawai saboda wanka. Lokacin wanka sai ya sa a rufe jiki. Eh, wannan abu ne mai kyau. Amma kar ka ce da mutum ya wanka bai sa abin nan kai haram, saboda hadithin da sai an tabbatar da ingancin sa tukun. La'alla alwaqt hal. To shikenan, za mu tsaya na yan uwa. Allah ya ƙara mana albarka, Allah ya datar da mu abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, kurakuran mu Allah ya gafarta mana. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عليك بالكافر والمنافقين. اللهم انصر في كل مكان يا رب العالمين. ربنا آتنا في يا Ubangiji, marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, ka ba su lafiya, ka ba su lafiya, ka ba su lafiya, ka ba mu duk gaba ɗaya rabbal alamin. Mamatan mu Allah ka ji kansu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa iyyakum. Za mu tashi hadisi nawa kenan? Na'am.